Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaba Trump ya bayyana hukuncin wata kotu na dakatar da harajin da ya lafta wa ƙasashen duniya a matsayin abin tsoro, kuskure kuma mai cike da siyasa. Hamas ta yi watsi da wani daftarin yarjejeniyar tsagaita wuta da Isra'ila ta gabatar sakamakon nuna son kai a cikinsa. A Najeriya, yayin da gwamnatin shugaba Tinubu ke bugun ƙirjin samun gagarumar nasara a shekaru biyunta na farko, su kuwa 'yan adawa na ci gaba da miƙa mata sakamakonta da hannun hagu.
Mu ba mu ga komai, mun ga ci baya, domin abin da ₦10 zai saya maka a da, yau ₦1000 ma ba zai iya saya maka ba. Kwanan nan fa aka sa masa sola ta biliyan 10 a gidansa. Ya san ana ɗaukan wuta? Ci gaba ne na mai tonon rijiya.
Har wa yau a Najeriya, yau ake shiga rana ta biyu a aikin ceto mutanen da mummunar ambaliya ta ratsa da su a garin Makwa da ke jihar Neja.
Wasu har yanzu ba a same su ba sakamakon gini da ya daddanne su, wasu kuma yashi, wasu kuma sun fada cikin rijiyoyi haka. Yanzu sai hankali ya natsu ne za mu bi gidaje mu gani kowane da irin asarar da suka yi na rayuka da kuma dukiyoyi.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Shugaba Trump na Amurka ya bayyana hukuncin wata kotu na dakatar da harajin da ya lafta wa ƙasashen duniya a matsayin abin tsoro, kuskure kuma mai cike da siyasa. Shekaran jiya Laraba ne wasu manyan alkalai suka yanke hukuncin cewa Mr. Trump ya saba wa kundin tsarin mulki wajen sanya harajin. Daga bisani jiya Alhamis kotun ɗaukaka ƙara ta dawo da matakin nasa yayin da take ci gaba da sauraron ƙarar. Da yake jawabi a karan farko a shafukan sada zumunta, shugaban na Amurka ya ce biliyoyin daloli sun fara kwarara ƙasar saboda harajin da ya sanya. Ya ce hukuncin da alƙalan suka yanke zai kassara ikon shugaban ƙasa, don haka ba abu ne da za a lamunta ba. Wani babban mai magana da yawun ƙungiyar Hamas ya shaidawa BBC cewa ƙungiyar ta yi watsi da daftarin yarjejeniyar tsagaita wuta da Isra'ila ta gabatar sakamakon cewa babu batun amincewa da shigar da ɗaruruwan motocin jin kai a kulliyaumin a yarjejeniyar. Hamas ta kuma ce daftarin bai yi wata magana akan ba da tabbacin kawo ƙarshen yaƙin dindindin ba.
Senior Hamas official told the BBC that what had been drawn up.
Wakiliyar BBC ta ce babban jami'in na Hamas ya shaidawa BBC cewa abin da yarjejeniyar ta kunsa ya saba wa tattaunawar farko da suka yi da jami'an Amurka. Ita dai ƙungiyar ta nemi Amurka ta ba da lamunin cewa Isra'ila ba za ta ci gaba da yaƙin ba idan tattaunawar tsagaita buɗe wuta ba ta yi nasara ba. Babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da agajin jin ƙai ya ce Isra'ila na tilastawa al'ummar Gazan shiga yunwa da gangan. Tom Fletcher ya shaidawa BBC cewa duniya na da alhakin ɗaukar manyan matakai na kai agaji. Ya ce ministocin Isra'ila na ta nanata cewa suna son ganin an kori mutanen Gaza daga yankin ba tare da ra'ayinsu ba, ta hanyar shigar da abinci a wani mataki na jefa jama'a cikin yunwa. Mr. Fletcher ya sake yin kira ga ƙasashen duniya su hana kisan ƙare dangi a Gaza. Ya kuma musanta zargin da Isra'ila ta yi cewa yawancin agajin na da wato da ake kaiwa na karewa ne a hannun mayaƙan Hamas. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani bincike da BBC ta gudanar ya nuna cewa Rasha ta samu sama da dala biliyan 25 a bara wajen fitar da albarkatun mai zuwa Tarayyar Turai. Bayanai sun nuna cewa ya zarce dala biliyan 4 da Tarayyar Turai ta baiwa Kiev tallafi. A cewar binciken, tun bayan mamayar Moscow shekaru 3 da suka wuce, ƙawayen Ukraine sun biya Rasha wato biliyoyin daloli na man fetur da iskar gas fiye da abin da suka baiwa Kiev domin taimaka mata a yaƙin. Kasashen Turai dai sun rage yawan man da suke saya daga Rasha. Kana ƙungiyar EU na shirin dakatar da shigo da iskar gas daga ƙasar daga nan zuwa shekarar 2027. Shugabannin soja da na siyasa daga Amurka da China da Asiya da Turai na taruwa a Singapore domin tattaunawa a taron Shangri-La, babban taron tsaro na Asiya.
Ana sa ran shugaban Faransa Emmanuel Macron zai gabatar da jawabi a wani ɓangare na rangadin da yake yi a kudu maso gabashin Asiya, wanda ya hada da ziyarar aiki a Vietnam da Indonesia. Ziyarar tasa na da nufin ƙarfafa sunan Faransa a matsayin amintacciyar aminiya a wato a yankin na India da Pacific, yayin da ake ci gaba da samun takun saƙa tsakanin Amurka da China. Bikin dai a tarihi ya kasance wurin ganawa da manyan jami'an Amurka da China kuma wani fage da manyan ƙasashen duniya ke baje kolin manufofinsu na tsaro a yankin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.